A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkamu da safiya. Yau Asabar, muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya sa da mu da alkhairin da ke cikin wannan rana. Allah kare mu daga dukkan abin ki, ya mana jagora, ya sanya mu akan hanyarsa madaidaiciya, ya kare mu daga dukkanin wani al'amari na kaidi na masu kaidi. Allah, muna roƙonka don girman ka Allah. Allah, ka ba mu ikon ganin gaskiya, mu san gaskiya ce, ka ba mu ikon ganin ƙarya, mu san ƙarya ce, mu guje ta. Wannan kenan. Al'ummar jihar Kano, masoya jihar Kano, ina muku fatan alkhairi. Da ku zan fara, saboda korafi da aka yi mana cewa kullum in zan magana sai dai in ce 'yan Kwankwasiya. Kuma wallahi haka ne, saboda wallahi masoya Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso kaso 75% na jihar Kano wallahi ba 'yan Kwankwasiya bane ba. Ba za ka iya ganin su da jar hula ko wata alama da za ka gane cewa wa'annan 'yan Kwankwasiya bane, amma masoya ne na gaske, masoya ne na hakika. Muna jinjina a gare ku, ku ne ƙarfin gwiwar Kwankwasiya, ku ne jijiyar Kwankwasiya. Allah ya saka muku da alkhairi. Daga nan kuma ina wa 'yan uwana 'yan Kwankwasiya 'yan rigima, ne muku fatan alkhairi. Yau akan ku zan dira, eh, yau akan ku zan dira. Sai dai ku yi haƙuri da mu, domin duk lokacin da gaskiya ta zo za mu faɗe ta, wala taimaka daɗi ko kar taimaka daɗi. Fatan mu dai shine a fahimci me muke nufi. Fahimta kuma, waɗanda dama suke fahimtar ka dama ka san su, waɗanda kuma ba za su taɓa fahimtar ka ba dama ka san su. Wannan kenan. Na gode. Jama'a, ina so ne magana akan abubuwan da suke faruwa a 'yan satuttukan nan dangane da al'amari da ya shafi mu imu 'yan Kwankwasiya, musamman 'yan midiya. Abubuwa suna faruwa, ƙorafe ƙorafe ƙorafe, ba a yi min daidai ba, ba a kyautata min ba, ba a bani kaza ba, ba a yi kaza ba, ba a ba wancan kaza ba, na yi kaza ba a yi min kaza ba, kaza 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 wa kaza. To, ba za mu ce an muku daidai ba, haka ba za mu ce ba a yi muku daidai ba, ba za mu ce an mana daidai ba, kuma ba za mu ce ba a yi mana daidai ba. Ina so al'umma ku sani, siyasa, ko in ce al'amarin da ya shafi Kwankwasiya zan yi magana akai, ba siyasa ba. Kwankwasiya wallahi ta kasu gida huɗu ne. Na farko, akwai al'ummar gari, watakila ɗan makaranta ne, watakila ɗan kasuwa ne, watakila ɗan boko ne, watakila ɗan kaza ne, babu ruwansa, ba abin da ya kallafa shi, ba abin da ya sa shi ya shi a harka ta sabgar siyasa. Abin da ya dame shi ne wane ne mutumin kirki. Allah ya ba shi ikon ganin mutumin kirki wanda ya dace da jiharsa, wanda zai kawo jiharsa mafita. Akwai su, waɗannan su ne kaso 50% na waɗanda suke tallafawa Rabi'u Musa Kwankwaso a jihar Kano. Wannan kaso 50% na waɗanda ake ganin cewa masoya Rabi'u Musa Kwankwaso, waɗannan su ne. Sai kaso 20% na al'ummar da suke cikin Kwankwasiya, waɗannan su 'yan siyasa ne, 'yan Kwankwasiya ne, za ka gansu da jar hula, za ka gansu komai duk abin da ake yi da su ne. Amma idan an kafa gwamnati, babu ruwansu, babu tunaninsu wai mai gwamnati za ta yi musu. Saboda sun hidimta wa gwamnati, saboda sun yi kaza, sun yi kaza, burinsu gwamnati ta yi abin da take suke so ta yi na kyautata wa al'umma. Su idan aka yi wannan an biya su. Respect. Na farko da na yi bayani a kansu, respect. Na biyu da na yi magana a kansu, su ma respect. Sai na uku. Su na uku su ne 'yan kaso wato 30% na masoya Rabi'u Musa Kwankwaso. Su ma za ka gansu da jar hula da duk wata alama da za ka iya fahimtar gane wannan ɗan Kwankwasiya ne. Amma su za su yi duk abin da za su yi ne domin su ga cewar wato gwamnati ta kafu. Idan gwamnati ta kafu, suna burin su ga cewar an musu appointment, suna burin su ga cewar an ba su kwangila, suna burin su ga cewar an ba su kaza, ko an yi kaza, ko an yi kaza. Wannan za gansu cewar siyasa suke ta iyayen gida. Suna da iyayen gidansu wanda in wani abu ya taso, jagora zai ce, to suwaye suka hidimta mana ne, suwaye ya kamata a taimakawa, suwaye, sai su ce ga wani, gawa ne, kuma kowanne wanda zai nuna yaransa zai nuna. Siyasar ubangida kenan. Wannan ita ce a nan ake samun matsala, saboda su waɗannan kaso 20 ɗin Wanda ba su damu da ai kaza ba, sai su ga cewa an yi wancan, an yi wancan, an yi wancan, mu kuma ba a yi mana ba, bayan mu ko mun yi. Amma matsalar shine mu ba mu da iyayen gida, ba mu da iyayen gida. A duk lokacin da kuma da suka rasa idan za su kai kukansu, suka zo social media suka faɗa, mu kuma 'yan Kwankwasiya na ƙasa gaba ɗaya mu sai mu haɗu mu ca a kansu, mu ta comment muna zagin su, muna cin mutuncin su, ku tafi Umma ta gaida Aisha kaza. Wallahi bari a gaya muku wani abu: asarar mutum ɗaya a Kwankwasiya, wallahi tallahi illa ne a gare, musamman yanzu inda harkar siyasa ta koma social media. Ɗan media yana da matuƙar muhimmanci a tsarin nan namu na Kwankwasiya. Me ya kamata mu in mun fuskanci mutum yana cikin irin wannan damuwar? Mu jawo shi a jiki, mu nuna cewar abin da ya yi in daidai ne, mu bi hanyar da ya kamata a kyautata masa, mu bi hanyar da za mu bi mu kai kukansa zuwa gaba idan kana da hanyar wannan. In ba ka da hanyar wannan, jawo shi a jiki, tare da shi, ba shi haƙuri, ka nuna masa wa'ansu abubuwa, domin dama Allah ne mai, in Allah ya zo zai maka, babu wani mutum kowaye shi da zai tara wannan abin da Allah ya zo zai maka shi. Amma sai mu tunzura mutum, Umma ta gaida Aisha kaza kaza, gaba ɗaya mun manta da duk abubuwan da suka faru na baya na kyautatawa da yayi wa wato wannan tsari namu na Kwankwasiya. Kallon bayanka, ka kalli bayan mutum, shine za ka yi masa hukunci na adalci. Amma in dai abin da yake yi a wannan lokacin da ya aikata wannan abin shi kaɗai za ka kalla, to ba za ka taɓa masa adalci ba. Kana kuskure, ina kuskure, kowa na kuskure. Kuma wannan gwamnati, ina mai amfani da wannan dama na kira da wa'anda suke ganin cewar an ɓata musu. Duk wanda ya kalli Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya san cewar ba a nutse yake ba a yanzu. Wa'annan mutane makiya jihar Kano sun ƙi su bar shi ya sake yi wa al'ummar jihar Kano abin da ya kamata ya musu. Wannan harkar kotu da ake ta yi, sun san ba su yi nasara ba, amma sun je suna ta bibiye-bibiye domin su ga cewar sun ƙwace hakkin da ba nasu ba, sun karɓe, sun domin su zo su abin da suka ga dama a jihar Kano. To mutumin da yake cikin wannan halin, ina yake da tunanin cewa waye ya taimaka min, waye kaza, waye kaza? Dole sai mun yi haƙuri. Daga ƙarshe, 'yar amana, babu wani ɗan Kwankwasiya da bai san cewar kin yi wa Kwankwasiya hidima ba. Aminu Warkal, babu wani ɗan siyasa Kwankwasiya da bai san cewar ka yi wa Kwankwasiya gudunmuwa ta kowane ɓangare ba. Da sauran waɗanda ba zan iya ambato sunansu ba, su ma na tabbata sun ba wa Kwankwasiya gudunmawa, ko muna buƙatar su, ba ma buƙatar ko mutum ɗaya ya bar Kwankwasiya. Ku ƙara haƙuri, ku yi wa gwamnatin nan fatan alkhairi, mu ga abin da zai faru. Although ni na fi kowa fahimtar sanin waye Aminu Warkal. Aminu Warkal, ina da yaƙinin abubuwan da suke damunsa, wato wani al'amari ne wanda ya zo masa. I don't know how to explain it, but ina so ku fahimta cewar wata matsala ce wadda ba tashi bace ba ya shige ta, sai ya haɗa da tasa yake magana a kansu, wanda mutane kuma sun kasa fahimta, sai ganin cewar ai matsalarsa ce ta sa yake duk wannan abubuwa. Ba matsalarsa ce kaɗai ba. A cikin kaso 100 na abin da ya damu Aminu Warkal, kaso 60% matsalar mutanensa ce, kaso 40 ita ce tashi. Kuma dai menene, da Allah mai haƙuri. Wallahi wannan gwamnati in dai ta zauna, wallahi kai wasu ma suke amfana da wannan gwamnatin da ba su taimake ta, ballantana ku da kuka taimake ta. Allah ya saka muku da alkhairi, dukkanin masoya Rabi'u Musa Kwankwaso, masoya wannan tsari namu, masu yi wa Abba Kabiru Yusuf fatan alkhairi, mu ne muku fatan alkhairi. Da kai da ni da ku da ba mu da iyayen gida a Kwankwasiya, ku sani muna da Allah. Sannan kuma zuciyarmu mai kyau ce, al'ummar jihar Kano muke fata a kyautatawa. Idan nasara ta zo gare ka, wallahi ba mai tare ta, za ta zo gare ka ko ana so ko ba a so. Ne muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ƙara haƙuri, a yi haƙuri, a yi ta haƙuri, nasara tana nan tafe da izinin lillahi.